Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanku da dawowa cikin tashar nan tamu ta Hausa Bakwai kashi na uku. Muna cikin littafin nan ne mai suna Son Rai. Littafin Son Rai littafi ne wanda Aishatu E Bagudu ta rubuta shi, wanda ni Anti Mimi zan dinga karanto ma mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Bai dire ta a ko'ina ba sai cikin bathtub ya kwantar da ita kamar zai cinye ta, yana lasan skin ɗinta. Gaba ɗaya ya sake ruɗa mata jiki da salonsa, yana fidda numfashi da ƙyar. Kissing ɗin nonuwanta ya shiga yi, ido buɗe take. Take yanayin su ya sake sauyawa, ta ji gaba ɗaya babu abin da take muraɗi kamar ta sake jin burarsa cikin durinta. Cakumo shi ta yi tana nishi da iyakacin ƙarfinta, bata ce masa komai ba, ta kamo burarsa ta luma cikin durinta tana lumshe ido. Shi ma idanunsa ya lumshe, san baya gajiya da ita. Komai nata ya yi masa daidai, tun daga kan nonuwanta, tsukakken durinta da ke cike da daɗi, har zuwa yanayin halittar jikinta. Luma mata zabgegiyar burarsa kawai yake a hankali, tamkar yana murza sitiyarin mota, yayin da hannunta ke kan chest ɗinsa tana murza kan nipple ɗinsa tana lumshe ido. Muryarsa a kasalance ya ce, "Yasmin ɗina, ina jin daɗinki sosai, kai daɗinki ma ya yi over, har cikin ƙwaƙwalwar kaina nake jinki, ba zan iya rabuwa da ke ba, dan Allah kar ki bar ni please." Ya faɗi haka yana sake luma mata burarsa. Numfashi kawai daga Jamil ke fitarwa mai tattare da ƙaunarta. Idanuwansa gaba ɗaya sun rufe, san baya ƙaunar ya cire burarsa a cikin durinta saboda baya gajiya da ita. Ita kanta Yasmin wani sanyayyen daɗi ne yake shiga ƙwaƙwalwar kanta. Jin har lokacin bata nuna ta gaji ba yasa Dr. Jamil ya dinga cinta yana shafa kan nipple ɗinta. Gaba ɗaya ya sake fitar da ita hayyacinta. Wani irin bankarowa ta yi tare da turo masa ƙasanta ta yadda zai ji daɗin cinta sosai, ta yadda ita ma za ta ji daɗi. Gaba ɗaya duk sun kasa magana, daɗi kawai suke ji, juice suke tamkar dan su kawai aka halicci duniya. Jikinsa na rawa ya ci gaba da soka burarsa mai daɗin gaske. Kusan minti 30 yana faman cinta, sannan ta yi magana, "Di Yasmin gida, lokaci na tafiya, kar umma na ta ga na daɗe, don Allah ki rufa min asiri na fitar da sperm ɗin nan. Kin ga ɗazu da safe ban fitar ba, idan yanzu ban fitar ba akwai damuwa." Shiru ta yi saboda ita ma ba ta gajiya da shi ba, dan har ta fi shi son yayi ta cinta. Turo masa bombom ɗinta ta yi sama, muryar ta a raunana ta ce, "Shikenan di, ka ci gaba da ci na kawai, ni ma ina jin daɗin ka, ba zan so mu rabu ba." Aiko abin nema ya samu gurin Dr. Jamil. Ɗaukar ta yi cak ba tare da zara burarsa cikin durinta ba, ita kuma ta zagaya hannuwanta duka a wuyansa. A hankali ya shiga auna mata wutsiya. Minti 5, minti 15, Dr. Jamil bai da niyyar barinta. Ta soma langwabe masa a jiki tare da kai bakinta cikin kunnen shi. "Di, na gaji fa." "Relax Yasmin, remain small Yasmin, na ɗan ƙara min lokaci kaɗan, kin ji yar baiwa?" Nishi yake fitarwa a hankali yana cinta da iyakacin ƙarfinsa, yana lashe baki tamkar wanda ya ci yaji. Bugun ƙofar ofis ɗin da aka soma yi ne da ƙarfi ya dawo da shi daga duniyar da ya lula. Cak ya tsaya daga aunawa Yasmin wutsiya da yake ta faman yi. Ya yi shiru kawai yana sake sauraron muryar mai ƙwanƙwasa ƙofar yana kiran sunansa, gefe guda kuma wayarsa na ƙara. Jikinsa na rawa ya sauke Yasmin yana mai zuba mata ido. Ita ma jikinta na rawa ta ce, "Di, kamar muryar abba na nake ji ko? Kai haba, da wuya a ce Habib ne. Habib bai taɓa dawowa ba tare da sani na ba. Bari dai na je na duba na dawo." Ya buɗe ƙofar cikin sauri ya fita yana ɗaukar boxers ɗinsa ya saka, yana sannan ya ɗauki dogon wandonsa yana ƙoƙarin sakawa yana cewa, "Waye ne?" "Habib ne, Habib ne, ka zo ka buɗe mana ƙofa. Me kake yi ne haka, ko kana tare da patient ne?" Zaro idanu waje Dr. Jamilu yana furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuciyarsa na bugawa, take jikinsa ya ɗauki rawa, ya soma tattara uniform ɗinta ya nufi bayi da sauri. Yana shiga ya janyo ta ya rungume ta a cikin shi yana ƙoƙarin saka mata kaya. "Yasmin, da gaske abbanki ne?" To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za.
Mu ji yanda za ta kaya. Ga dai Yasmin na cikin ofis ɗin Dr. Jamil, ga kuma mahaifinta na waje yana jiran Dr. Jamil ya zo ya buɗe mishi ƙofar domin ya shiga cikin ofis ɗin. Gobe idan Allah ya kai mu za mu ji yanda wannan al'amarin zai kaya. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci.